Assalamu alaikum. Mun ce za mu yi magana akan types of modified roots. To, saiwoyi ne amma waɗanda suke Allah ya tsara cewa za su zama suna ɗauke da wani abu haka na ko abinci da sauransu. So su root tubers, root ne na farko shine root tubers. Root tubers root ne wanda suke zama sun kumbura, swollen kenan, with food reserve, da abinci. Saboda haka ana ce musu ma storage organs, wato organs ne da suke ajiye wani abu. Kamar misali, akwai taproot na carrot, karas kenan, da pigweeds wanda ake ce masa Boerhaavia diffusa, da kuma lateral root of cassava. Ma'ana root shine na rogo shi ma. So wannan shine root tubers da misalinsa. Akwai kuma climbing roots, wato su root ne wanda suke ɗan hawa sama haka. Ana kuma kiransu clasping ko adhering roots. Aerial root ne su waɗannan, wato root ne na waje wanda suke girma a cracks ko wani tsago haka na bango ko barks, wato jikin bishiya kenan na host plant, na bishiyoyin da suke. Sai su kanannaɗe shi haka ta yadda za su samu support, sai su ta kuma yin sama. Kamar a Ficus pumila, shi wanda aerial root ɗinsa yana cunkushe ne a cluster a nodes. Akwai kuma Scindapsus sp. Scindapsus sp clasping root yana growing ne downwards, a ta ƙasa, and getting to the soil. Da sun shiga ƙasa kuma sai su samar da lateral roots kamar na cassava. A black pepper, wato barkono, baƙin barkono, shi root ɗin yana samar da sticky substances, wato abu mai ɗan danƙo haka wanda yake liƙar da shi, ya gumming ɗinsa daga bishiyar da take kenan haka. Na uku shine breathing roots, wato saiwoyi masu shaƙar iska. Waɗannan special root ne wanda wasu plant ɗin suke da shi, musamman an fi samun su a kurmi haka, fadamu inda ruwa yake zama. Waɗannan breathing roots ɗin, ko ka ce musu pneumatopores, lateral branches nasu ne yake growing above the soil wanda yake waterlog. Misali, za ka iya ganin sa a tsiron raffia da kuma white mangrove da ake samu a kurmi. Na huɗu su ne prop roots. Prop roots wato wasu saiwoyi ne da suke ainihin fitowa daga ƙasan jikin bishiya, na stem ɗin kenan. Sai su shiga ƙasa. Za a gansu a gefen can ƙarshen bishiya kamar na masara haka, za a gansu ai ba wai suna cikin ƙasa ba ne su, za a gansu akwai ɓangaren su a waje kuma suna ƙasa. Suna ainihin supporting ɗin plant ɗin su riƙe ta sosai. To su ne prop roots. Akwai kuma stilt roots. Su stilt roots su ma branches ne, wato sai branches rassa ne na daga ƙasan wasu bishiyoyin da ake samun sa a wajen wanda yake muddy, wato wanda yake taɓo ne. Wanda shi ma dai yana helping ne a support ɗin plant ɗin. Kaman bishiyar umbrella ana samun sa haka. Red mangrove ma suna da wannan stilt root ɗin. Shida na ƙarshe shine buttress root, wanda ake samu kaman a bishiyoyi irin na rimi haka.
Za a ga cewa su ma enlarged growth ne na upper edges na normal lateral roots of some huge trees such as sick cotton tree. Kuma suna ba da support ne haka. To wannan shine dai magana akan root system, wato ɓangaren root. Kar a manta muna magana ne akan flowering plant, wato cikakkiyar bishiya mai fulawa, wacce dama tana da ɓangarori uku ne. Akwai root wanda yawanci shi ƙasa ne, a cikin ƙasa ake samunsa, duk da dai daban daban ne kuma bayanin su. Sannan akwai kuma shoot system. So shoot system shine daga jikin daga saman root ɗin, abin da yayi stem, jikin ainihin bishiyar da kuma leaves, to su ake kira shoot system. To in Allah ya yarda nan gaba za mu zo shi ma muyi bayani akan shoot system, mu ga yadda suke. Assalamu alaikum.